Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha ta Aminci Novels TV. Idan wannan ne farkon zuwa, kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. A yau insha Allahu za mu fara sabon labari ne mai suna Zarar Bunu, wanda marubuciya Fatima Umar Kas, wato Momin Mihal, ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan zazzafan labari ya ƙunsa. Labarin Zarar Bunu kashi na farko. A cikin garin Kano, unguwar Ɗorayi, a ranar wata Litinin 22 ga watan 10 a shekara ta 2019 da misalin ƙarfe 8 na safe. Zaune nake a kan tudun ƙofa cikin ƙaramin gidanmu mai ɗauke da ɗakuna biyu sai banɗaki da kicin da kuma ƙaramin tsakar gida. Roba ce mai ɗan faɗi kalar ganyen dalbejiya a gabana da kuma doyar da nake ferewa ina tsundumawa a cikin ruwan da yake cikin robar. Hira muke yi cike da so da ƙaunar juna ni da matata Fatima da take kwance a kan doguwar kujera cikin falon namu da turtsetsen cikinta mai kama da an kifa ƙwarya. Tun bayan da cikin ya tsufa na ɗauke mata wasu ayyukan, ciki har da haɗa mana abin da za mu karya da wasu abubuwan kafin na fita aiki. "Ka rage doyar nan fa, ta yi mana yawa," ta soko zancen cikin hirar tamu. "Ƙyale ni, ina sane na ɗauko wannan." "Allah to sai dai ka cinye ta don ni kaɗan zan ci," ta faɗa a shagwaɓe. Na yi murmushi cike da shauƙi na ce, "Fatina kenan, ai zan tafi da ita wurin aiki na ci da rana, kin ga na huta da sayen abinci." "Haka ne kuma, bana jin daɗin jikina ma tun dare, ga kaina sosai yake ciwo, shi yake takura mini." To ko na abar ce ta zo na garzayo da addata. "Adda kuma nawan? Kaina za ka sare amma ko na jaririn," ta faɗa tana dariya. Ni ma dariya na ina ci gaba da aikin da tsokanar ta har na gama. Na ɗauki robar zuwa bayan rariya domin wanke doyar. Baya bata kaɗan tamkar kiftawa da bismillah sai jin faɗuwar abu na yif a ƙasa kamar ruguzowar gini. Tashin hankali da ba a saka masa rana, na zabura na miƙe tsaye kafin na bazama zuwa ciki. Ina zuwa me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima ce ta faɗo daga kan kujera tana wani irin abu gab gab gab, idanuwanta sun juye zuwa fari tas. Gashi ta datse harshenta da haƙoranta har ya fashe, jini na ta faffatsowa a ciki. Salati na rafta na faɗa ɗakin kamar an wurga ni. Na tallafo ta ina kiran sunanta cikin mugun tashin hankali da ya rufto mini da rana tsaka, sai dai ina ba ma ta san ma ina yi ba domin ta fita a hayyacinta. Tsabar ruɗewa sai na rasa abin yi, sai can dabara ta faɗo mini, na zaro wayata na doka wa mahaifiyata kira. Tana ɗagawa na fara faɗa mata abin da yake faruwa. Na katse wayar ina ci gaba da riƙe ta ina tofa mata addu'o'i. Ita kuma tana fisge-fisge. Jin ana sallama na bayar da izinin a shigo. Maƙociyarmu ce Maman Nana ta shigo a ruɗe. A cewarta wayar da na yi suka ji sama-sama kasancewar katangarmu guda da su. Ita ma salati ta saka tana ƙarasa shigowa ɗakin. Da azama ta taya ni riƙe ta tana faɗin, "Jijjiga take yi, maza yi sauri ka samo mota a kai ta asibiti, kafin nan ba ni cokali." Da sauri na miƙe na ɗauko mata a madafa. Ni na taya ta muka matse bakin, da ƙyar ta zura cokalin a tsakankanin haƙoranta kafin ta fice da sauri. A lokacin da na dawo har mamana ta iso ita ma. Ga adaidaita na soma magana a ɗimauce, amma saboda tawayar da ke kan harshena na kasa ƙarasa zancen. Baƙin ciki da haushin da suka ƙume ni ne ya saka na fasa ƙarasa zancen da ya cije mini na shiga ciki fu. "A saka mata kaya tukunna," cewar maƙociyar tamu kasancewar kayan bacci ne a jikinta. Ɗakin gado na shiga na birkito kayan duka ƙasa. Na ɗauko wata doguwar riga na miƙa musu. Da ƙyar da siɗin goshi aka iya saka mata kayan.
Ana kokawa da ita kafin aka tattago ta za a fito da ita, nan ma abu ya faskara duk ta fi ƙarfi. Ka bani izini na fito da ita, maƙocina ya faɗa. Cikin sauri na gyaɗa masa kai, ƙarfi ya sa sosai ya kama ta. Ya zo ya tura cikin adaidaitan, a tsakiya take amma kamar za ta fita daga ciki ta yi waje, tana ta wani irin abu kamar mai iskokai. Ƙarfi suka saka suka rirriƙe ta. Muna isa asibitin Murtala likitocin suka karɓe ta, aka yi wani ɗaki da ita. Can jimawa wata likita ta leƙo ta ce a kawo kayan haihuwa. Gida na koma na ɗauko duka, dama an riga an haɗa, na kai musu. Mun jima sosai a tsaye wata likita ta leƙo ta ce mahaifiyarta ta zo. Kasancewar mamanta ba ta riga ta ƙaraso ba ya sa mahaifiyata ta shiga. Minti 30 ta shuɗe, awa ɗaya, awa biyu, har an tafi awa ta uku da zuwanmu amma shiru kamar an aika loma kewayar maƙoshi. Sai can likitocin suka buƙaci ganina. Bayan na je suka sanar mini jijjiga take, ba za ta iya haihuwa a haka ba, sai dai na saka hannu a yi mata aiki. Jiki a sanyaye na fito bayan na saka a kira mini mahaifiyata, zuwanta ke da wuya na sanar mata yadda muka yi da su. Ai na ɗura mata kunun gyaɗa ɗazu kuma ya shiga cikinta, babu matsala? Ai kuwa gagarumar matsala ma, domin idan za a yi aiki ba a so a ba wa mutum ko da cikin cokali ne na ruwa, cewar wata ma'aikaciyar jinya da ta zo gifta mu ta ji abin da ta ce. Wannan ne ya hana a yi mata aikin a lokacin. Duk yadda na so a bar ni na je na ga halin da take ciki abu ya ci tura, ga lokaci na ta tafiya. Aka kuma shafe wasu awanni kusan 5 shiru, a lokacin mamanta tuni ta zo. Jin shirun ya yi yawa na tada borin sai na je na gano ta ko ta halin ƙaƙa ganin har yamma ta fara yi abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, haihuwar ta yi gardama. Sai can na lura yawancin likitocin sun shige ciki, sai kawai na yi ƙundun-bala na saka kai. Tun kafin na ƙarasa kunnuwana suka zuƙo mini rautatacciyar muryarta tana faɗin, "Don Allah ku cire mini wannan abun, ba na son shi, wayyo, wayyo." Yanayin yadda take fitar da sautin ihun da take zunɗumawa kaɗai ya isa ya tabbatar ba ta cikin hayyacinta. A take na ji ƙwalla ta sirnano mini, musamman da na tuna tun safe ake abu ɗaya. Na gaji, na gaji, na gaji, ku sake ni na huta, don Allah ku sakar mini ƙafata. Ki daina cewa kin gaji Fati, ki yi addu'a Ubangiji zai kawo miki ɗauki a wannan halin da kike ciki. Na tsinkayo muryar mamanta, ba shiri na afka ɗakin, halin da na ganta a ciki ya daskarar da ni a tsaye. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki baiwar Allah, ku ji addu'o'i take ta yi. Allah ya sauƙaƙa miki wannan wahalar da kike sha. Maganar mahaifiyata ta kuma afkawa ramukan kunnuwana. Fatima, ki tsaya, ki tsaya fa, za ki iya kashe ɗanki. Ki daure kin kusa sauka insha Allah. Maganar wata likita da ta riƙe mata ƙafafun gamgam. Wallahi tunda nake ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. A ce har kan ɗa ya taho amma ana ganin suma ga ta nan amma haihuwa ta ƙi zuwa, tun safe take abu ɗaya har yanzu ba labari. Sai ka ce an shuka dusa, mahaifiyarta ta faɗa cikin kuka. Bisa ƙididdiga duk wata halitta mai rai a duniya kaso 99 cikin ɗari halittun ruwa ne, sauran su ne halittun da ke doron ƙasa. Sannan ita kanta teku ta kasu kashi biyu ne, akwai can ƙasan tekun (deep sea), nisan tekun kuwa shi ne 3,795 mil, yayin da yawan ƙasa kuma shi ne mil 840. Masana ilimin kimiyya sun gano wasu halittu tare da ba wasu daga ciki suna wanda zai kai kimanin miliyan 1.5, sannan sun ce ba za a rasa kimanin halittu miliyan 100 da ba a gano ba. Akwai wata ƙungiya da ke duba halittun. Mamaki ne ya daskarar da ni a zaune, bayan na zomayena da na baza suna kwafe samfurin jawabansa. Can dai na yi ƙundunbala na motsa leɓɓana har na samu furta, "Dr. Umar, kana nufin Ce mini yawan halittun Ubangiji rabi da kwatarsu suna cikin ruwa? To ai ni ba zan iya lissafo maka sama da 10 ba waɗanda na san a ruwa suke, lallai akwai aiki ja a gabana. Sannan na ji ka ce teku kasu kashi biyu, ina son sanin bayanin kowanne domin na san ta inda zan fara. Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce, "Zan warware maka zare da abawa, sai dai yanzu lokacin fita ta aiki ya yi, sai dai ka kuma dawowa ka same ni a gida kamar yau ɗin nan sai mu ɗora." Ya faɗa yana miƙewa, ni ma tashi na yi na ba shi hannu muka kuma gaisawa ina godiya kafin na masa sallama na fito. Sam ba haka na so ba, wai ƙanwar mata tafi mata kyau, saboda ya lasa mini zuma ne a baki. Amma ya na iya, dole ƙanwar naƙi na bi shi da a hakan. Tabbas dama na san za a rina an saci zanin mahaukaciya domin dai ya bawa ƙwaƙwalwata aiki. Tun bayan rabuwarmu har yanzu ban huta ba daidai da saƙon guda, tunani kala-kala nake ta yi game da maganar Dr. Umar ta ɗazu. Can kuma sai na lula duniyar Fatima, har a safiyar ranar na je sake dubo ta tana nan yadda take, domin kallon rashin sani take ci gaba da bi na da shi. Duk da an ɗan samu ci gaba tana shayar da jaririn mama yanzu, saɓanin baya da take ture ta. Tabbas ya zama dole na tashi tsaye na nema wa matata abar sona lafiya, ko ta halin ƙaƙa dole na bi maganar mahaifiyata wurin samo mata maganin a inda ta ce. Na tuna maganganunta bayan na je mata da maganar da muka yi da Dr. Abubakar dangane da lalurar Fatima, sai kuwa ta yi tsalle ta dire kan duk abubuwan da ya ce kawai domin kwantar mini da hankali ne, amma Fatima taɓin hankali ta samu, kuma idan ban tashi tsaye ba ba za ta warke ba, a haka za ta zauna, domin magungunan asibiti babu abin da suke yi. Ta ƙara da faɗin, ita fa jijjiga dama idan mace ta yi ƙwaƙwalwarta take taɓawa ta dinga abu na marasa hankali. To ni dai a garinmu na san makarinta a cikin ruwa ake samo shi. Akwai wani tsiro da ake zuwa a dafa shi a tace ruwan ya zama ruwan shan mai lalurar, shi kuma idan an tace sai a baza shi a rana ya bushe a daka a dinga yi mata turare. To duk inda aka yi na kwana 3 za ta ga ta fara dawowa hayyacinta, a na kwana 7 kuwa za ta dawo daidai ta gane kanta ta gane kowa. Mahaifinka Allah ya ji ƙan rai shi yake samo tsiron a cikin ruwan ya bayar. Na dinga gyaɗa kai kamar ƙadangare cike da gamsuwa a lokacin da take yi mini wannan bayanin. Sai ya taso mini da tsumin daɗaɗɗen burina da na taso da shi tun ina yaro na sha'awar halittun ruwa. Kasancewar mahaifina mai kamun kifi ne har yakan ɗauke ni ya je da ni wurin ya ajiye ni can gefe yana aikinsa. Sa'ilin da ni kuma nake zaman kallon shi, daga haka sha'awar ta soma shigata. Wannan ya busa mini numfashin son zama scientist. Zuciyata ta kasa tsayawa wuri ɗaya, tunanina ya rabu kashi biyu. Shin zan tsaya ne na yi wa matata maganin asibiti ko kuma zan je na samo mata tsiron a cikin ruwan? Tambayoyin da suke yawo kenan a cikin zuciyata. To masu sauraro, ya kuka ji salon wannan labari? Sai mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Shin ya za ta kasance? Ya za ta kasance, zai je ya samo mata maganin ne ko me zai faru a kashi na gaba? Sai ku kasance tare da mu. Don Allah kar a manta da danna mana subscribe.